Aure nake yi, ba zan yi baƙin ciki ba.
Ni aure nake yi, ba zan yi baƙin ciki ba. Ran aure.
So sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri domin amfanin al'umma, musamman al'amarin da ya shafi rayuwar auratayya ta al'ummun wannan ƙasa daban-daban, wanda ya kama daga Hausawa da Fulani da Bare-bari da Nufawa da Bashama da Kare-kare da dukkan wata ƙabila da take Najeriya, musamman yankin Arewa, domin dai mu kalli yadda iyaye da kakanni suka yi tsarin auratayyarsu da zamantakewar auren, suka zauna lafiya, suka rayu lafiya cikin mutunci da karamci, har kuma wasu suka koma zuwa ga Ubangijinsu. A yau muna ɗauke da hira da wata.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Hauwa.
Hajiya Hauwa, abinda za mu so mu ji shine ke 'yar wace kabila ce?
Ni 'yar Banufiya ce na Niger State, a Edati Local Government. A Niger State ma, a Edati Local Government. To, haifaffa ne gaba da baya Banufiya na Nufe a Niger State.
To, a zaman da za mu so mu ji a karan farko, a kabilan Nufawa, a cikin al'adunsu, yaya ake tsarin neman aure idan yaro a karan farko ya ga yarinya?
Eh, a tsara neman auren namu da yake yanzu komai ya zama zamani, amma na gargajiyar, misali yanzu ɗanka ya ga ɗan wajenmu yana so, to ku iyayen ne za ku zo. Muna yaran yaro ne za su zo, mu ga yar kaza, ba ma ba za su yi tun ma ba ma yaro bai magana ba. Idan kai kana so, iya kai uban yaro kana so, za ka iya tura gida ka ce ina son yarinya dan gida kaza. To rana ta shida shine za a amarya, za ka an gama biki yau, rana ta shida za a ɗauko amarya a kai ta yau daga gidansu tafi wancan gidan.
Gidan miji.
Gidan mijin. Za a je da yanwa duk nan ma ana ta, ko a mota ne za a yi ta waƙa a mota, iyebe iyebe na ojo bai ga kuifio a oja tun yo zando tun ye ada eye. Za a kai amarya gidan mijinta. Ana wannan waƙa.
Kawayen amarya ne ko wasu makaɗa ne?
Kawayen amarya ne. Kawayen amarya ne suke abin nan. Ba kida ba komai, kawayen amarya ne suke yi. Yawa, sai a kai ta yara gidan mijinta nan.